الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan uku, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine majalisi na biyar a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 19 a cikin sura. Za mu tashi aya ta 48. Kafin nan muna addu'a Allah subhanahu wataala ya mana jagora a cikin abin da za mu karanta, ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suke aiko neman addu'a, muna addu'a Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah ya yi musu da mu baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata a cikin ƙasar mu, ya tabbatar mana da imanin mu, ya karfafi shugabanninmu, ya taimake su, ya kare ƙasar mu da shugabanninmu da mu baki ɗaya daga wanda suke kulla mana sharri da makirci. In masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah kuma ya mayar musu da sharrin su zuwa ga kawukansu. Yan uwa da suke ba da gudunmawa wajen taimakawa addinin Musulunci da dukiyoyinsu da rayukansu da matsayinsu, muna addu'a Allah ya saka musu da gidan aljanna, musamman wanda suka gina wannan markazi wanda yake cike da alkhairi, alkhairi yake bubbuga dare da rana. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kan iyayensu wanda suka rasu, masu rai daga ciki Allah ya sa su kyakkyawan ƙarshe, Allah ya albarkaci zuri'ansu, ya sa su yi koyi da su ko ma su fi su. Allah kuma ya taimaki sauran al'umma da suke taimakon musulunci. Za mu tashi aya ta 48, faɗin Allah ta'ala: wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم، وقال إني بريء منكم، إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله، والله شديد العقاب.
Allah ta'ala ya ce: wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Maran Gumi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahama, ya ce: wazkur katina, wazkur katina. Duk inda iz ta zo to ana kaddara uzkur a gurin, ma'ana katina iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ay iz zayyana lahum ash-shaytanu, mala ya ce iblisu, ash-shaytan ana nufin iblis, a yayin da shaitan, dan kalmar shaitan tana da faɗi, tana iya kunsar shaidanin mutum da shaidani na aljani. Akwai shaidanu a cikin mutane, akwai shaidanu a cikin aljanu, akwai kuma shaidanu a cikin dabbobi.
Da aka ce ash-shaytan ismul jinsi ne, ya kunshe su gaba ɗaya, shi yasa ya khassase ya ce iblis, ana nufin shaitan, ana nufin iblis. Lokacin da ya ƙawata musu a'malahum, ayyukansu, ya ƙawata wa kafirai ayyukansu. Mala ya ce bi an shajja'ahum ala liqa'il muslimin, ta yadda ya zaburar da su akan haɗuwa da musulmi a filin yaƙi na Badar. Lamma khaful khuruja liqitalil muslimina min a'da'ihim Bani Bakr, a yayin da suka ji tsoron fita domin yaƙar musulmi, sun yi niyyar su je su yaƙi musulmi, kuma daga baya sai suka tuna suna da wasu maƙiya akan hanya wanda su ne Banu Bakar. To mai yiwuwa idan sun tafi da niyyar yaƙar musulmi, Banu Bakar su tare su daga baya su cutar da su, saboda akwai yaƙi tsakaninsu. To shine malam ya ce sun ji tsoron su fita su yaƙi musulmi saboda jin tsoron maƙiyansu Bani Bakar, wanda su ne Banu Bakar, wa hum qabilatu Kinana, wanda kabila ce ta Kinana, su ma Qurayshawa ne. Wa kanat qaribatan min Quraysh, wanda wannan kabilan ta kasance kusa take da Qurayshawa. Wa bainahuma wa bainahum hurubun al-hurub al-kathira, ya ce tsakaninsu da wa'innan wato kabila ta Banu Kinana akwai yaƙoƙi da yawa tsakanin Qurayshawa na Makka da kabilar Banu Bakar, Banu Kinana, akwai yaƙi da yake tsakaninsu, yaƙoƙi masu yawa. Da suka yi niyyar fita su yaƙi musulmi yaƙin Badar, sai kuma suka ji tsoro kar a zo wannan ƙabilan ta Banu Kinana su tare su, su cutar da su. To sai suka ji tsoro, sai suka so su fasa fita yaƙin. Su mushrikan Larabawan suka so su fasa fita. Fa'ata Iblisu Quraishan fi surati Suraqa bin Malik. Malik ya ce sai Iblis ya zo wa Quraishawa a cikin surar Suraqa bin Malik. Suraqa bin Malik wani jarumi ne ɗan ƙabilar Banu Kinana. Suraqa bin Malik za mu zo da ƙarin bayani akan insha Allah. Sayyidu tilkal nahiya, wanda shine shugaban waccan nahiya ta Banu Kinana wadda su Qurayshawan suke jin tsoro. Sai ya zo bi rijalin min Bani Mudlij, da wasu mazaje sojoji 'yan kabilar Banu Madlash. Wa qala, sai ya ce wa shi shaidan sai ya rikiɗe, sai ya zo a suran Suraqa bin Malik tare da wasu mazaje 'yan kabilar Banu Madlash. To ya yi hakan ne don kar ya hana su, wato don ya ziga su kar su fasa fita, don ya ziga su kar su fasa fita wannan yaƙin. Da haka sai ya zo gurinsu wa ƙala, ya ce wa ƙala lahum, ya ce musu: la ghaliba lakum al-yawma minan nasi, ai a yau ba wani daga cikin mutane da zai rinjaye ku, wa inni jarun lakum, kuma lalle ni zan zamo mai bayar da kariya a gare ku, min Kinana, daga kabilar Banu Kinana da kuke jin tsoro. To ni zan zamo mai baku kariya, kuna ƙarƙashin jiwar dina, kuna ƙarƙashin kariya ta, ba wanda isa ya taba ku. To wannan sai ya kara musu ƙarfin gwiwa, da haka suka fita domin yakar musulmi. Falamma tara'at ay iltaqat, ya ce a lokacin da suka haɗu tsakanin rundunonin musulmi da rundunonin kafirai suka haɗe, shine ma'anan wato abin nan, falamma tara'at alfi'atani, a yayin da tawagar guda biyun nan nake son ka ɗora shi saboda sai ya zo daidai baki na shi bai komai. A lokacin da tawagar guda biyu suka haɗe, wato tawagar kafirai da tawagar su musulmai ɗin, alfi'atani, tawagogin guda biyu, almuslima wal kafira, tawagar musulmi da ta kafirai, wa ra'a almala'ika, to kuma shi Iblis ya ga mala'iku suna ta saukowa. Wa kana yaduhu fi yadi al-Haris bin Hisham, kuma ya kasance hannunsa yana cikin hannun al-Haris ibn Hisham. Al-Haris ibn Hisham dan uwan Abu Jahal ne. Abu Jahal sunansa Amr bin Hisham, shi ma wannan sunan shi Al-Haris ibn Hisham. Wa da kani suke su da Abu Jahal. Hannun shi Iblis yana cikin hannun Al-Haris ibn Hisham, yana riƙe da hannunsa. Lokacin da ya ga mala'iku suna saukowa, nakasa ay raja'a, sai ya koma ala aqibaihi, akan digadigansa, hariban, yana mai gudu. Wa qala, sai ya ce musu, lamma qalu lahu atakhzaluna ala hadhihi alhal, Lokacin da shi Al-Haris bin Hisham ya ce masa, yanzu zaka yi watsi da mu a wannan halin? Qala, sai ya ce, inni bari'un minkum, ai ni na yi bara'a daga gare ku, ai min jiwarikum, na yi bara'a daga kariya da nace zan baku, ma'ana na mayar muku da kariyarku, na fasa. Inni ara ma la tarawun, domin lalle ni ina ganin abin da ba kwa gani, minal mala'ika, ma'ana yana ganin mala'iku wanda ku ba kwa ganin su. Inni akhafu Allah, ya ce kuma lalle ni ina jin tsoron Allah, an yuhlikani, ya hallaka ni, wallahu shadidul iqab, shi kuma Allah mai tsananin uquba ne. Malai ce min tamami kalami shaitani bastan li uzrihi, wannan yana daga cikin cikan kewar maganan shaidan. Idan mun ɗauke shi cewa wallahu shadidul iqab ɗin nan maganan shaidan ne, sai zamo ya faɗi wannan ne bastan li uzrihi, dan ya faɗaɗa uzurinsa. Aw musta'nifun min kalamillahi ta'ala, ko kuma a'a, sabuntawa ne daga maganan Allah. Allah ne ya faɗi wannan jumla ta ƙarshe tahdidan li iblis, domin ya zama tsoratarwa da barazana ga shi iblis. Allah ne yake tsoratar da iblis, ya ce masa wallahu shadidul iqab, shi kuma Allah mai tsananin uquba ne. Alaƙar ayar da ayoyin da suka gabata, a yayin da Allah subhanahu wataala ya bayyana lalacewar ayyukan mushrikai saboda lalacewar niyyarsu. Daman niyya ita take gyara aiki, ita kuma take lalata aiki. Lokacin da Allah ya nuna mana lalacewar aikin mushrikai saboda lalacewar niyyarsu, sun fito ne cike da alfahari da girman kai da nuna wa mutane matsayinsu. Allah ya faɗa mana wannan tanfiran minha, don ya tsoratar da mu daga irin wannan ɗabi'ar, da a karantar da mu duk abin da za ka yi to ka yi shi don Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, ba don nuna isa ko girman kai ko nuna matsayinka ba. To a nan sai Allah ya ƙara wato korewar ta hanyar ambato da wani babban maki, ta hanyar ambato da wani babban maki wanda shine Iblis. Allah kuma ya faɗakar akan cewa duk abin da Iblis yake umurtar mutane da shi to khayal ne, ba ya da hakika. Duk abin da shaidan zai zo ya bayar na umarni, to za ka samu rudu ne, babu gaskiya a ciki, babu hakika a ciki, babu wani abu da zai amfane ka a cikin umarnin shaidan. Ko da ka kalle shi a zahiri cewa wani abu ne mai kyau, shaidan ya zo ya baka umarni ya ce ikaza ikaza, kana ganin ai abu ne mai kyau. To a ƙarshe shi shaidan yana da makirci, tunda da ɗaɗɗe ne. Ko da mutum ne idan aka ce maka ya tsufa, shekarunsa sun ja, a ce ya kai shekara 80, to sai ka same shi da dubara da dubarbaru iri-iri, saboda daɗewa da ya a duniya ana bugawa da shi, ya ga jiya ya ga yau. To haka Iblis tun lokacin Annabi Adamu ake fafatawa da shi. Duk wani zamani da ya shuɗe tare da shi, ya san abin da ya faru a baya, ya san abin da yake faruwa a yanzu. To kaga ashe ya fi ka ƙwarewa, ya fi ka wayewa. Zai sai shirya maka wani abu da in ka kalle shi sai ka ga alkhairi ne, sai ka ga gaskiya ne, amma sai ka shiga ciki sannan zaka gane cewa wannan abin sharri ne. To wannan Allah yake so ya nuna mana a cikin wannan ayar cewa duk abin da shaidan zai umurce ka da shi, masu zuwa wajen bokaye, bokaye ce ayi kaza ayi kaza, wannan umarni ne na shaidanu. Duk abin da bokan zai yi umarni da shi, ko da kaga wai a zahiri wani abu ne mai kyau, to amma ƙarshen lamari zai kai mutane da zuwa ga halaka. Yan bori su zo su ce za su taimaka wa ƙasa ko za su ba da gudunmuwa da gudunmuwar shaidanu. Shaidanu ƙungiyar bokaye za su zo su ba da gudunmuwa da shaidanunsu da aljanunsu. Shaidanun za su ce a yi kaza a yi kaza a yi kaza don a samu nasara. Idan aka yi biyayya ga wannan maganan ta bokaye da wa'annan 'yan borin, to hallaka kawai za a faɗa. Domin duk abin da shaidan zai zo ya yi umarni da shi, to tazyin ne kawai, ƙawatawa ce irin tashi. Biyayya ga wannan ba zai kai mutane zuwa ga nasara ba. Allah ya ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ka tuna a lokacin da shaidan ya ƙawata musu ayyukansu. Wannan an fuskanci manzan Allah da wannan maganar ta hanyar lawwana khitab, saboda Qur'ani yana da uslubi na caccanza khitab. Ana magana da lafazi na gaiba, sai a dawo ana magana da lafazi na abun nan na khitab. Wani lokacin sai a yi iltifati min al-ghaiba ila abun nan ila al-khitab. Wani lokacin kuma a canza salo, saboda in ana tafiya magana da salo iri ɗaya sai mutum ya ƙosa, amma in ana canza khitab daga wani salo zuwa wani salo, to mutum baya ƙosawa. To Qur'ani yana da irin wannan usulubin, shi yasa a nan aka canza usulubi, aka ce ka tuna a yayin da shedan Ya ƙawata musu munanan ayyukansu. Lafazin zayyana daga at-tazyin ne. Ma'anan at-tazyin shine at-tajmilu ko kuma tajmilu shay'i bi ziyadatin munfasila anil asl. At-tazyin shine tajmilu shay'i bi ziyadatin munfasilatin anil asl. Yace tajmil shine yi wa abu kwalliya, shine tajmilu shay'i, wato yi wa abu kwalliya da kyau, ai masa ado yayi kyau, bi ziyadatin munfasila, da wani ƙari da yake rababbe, anil asli, daga asalin abu. Mace idan za ta yi kwalliya, to za ka ga ta nemo jan baki ta goga a bakinta. Wannan jan ba na bakinta ba ne, ba asalin halittarta ba ne, daga waje ta nemo shi ta shafa sai ya ƙara mata kyau. Yan kunne da za ta makala ba jikinta ba ne, daga waje ta nemo shi ta makala ya ƙara mata kyau. To wannan shi ake cewa tazyin, shi ake cewa wato ado, masdarin su zina, azzina. To shedan sai yi wa ayyukansu da suke aikatawa na ɓanna ado da kwalliya. Shi kuma abu in aka masa ado da kwalliya, ko da bai da kyau, sai kaga yayi kyau. Shi yasa mata suke yaudaran mutane, matan zamani, sai ta je gidan da ake gyara fuska a shafa mata wani fenti a maida ta fara, a mammakala mata wasu abubuwa, in ka gani sai ka ce fara ce. To idan ka auro ta, ta zo kuma ta gwaggogewa, tana cirewa, tana ajiyewa, sai kaga ta yi kama da aljana, saboda ta yaudare ka da wannan adan. To wannan kaga tazyin ne, a ƙawata maka abin da ba mai kyau ba ka riƙa ganin shi a matsayin mai kyau. Mata suna yin wannan, su je su yi makeup, su yaudari samarinsu ko zawarorinsu, su aure su, sai ta zo gida kuma ya ga ba haka take. Wasu su yi ciko, wasu su shafa wasu abubuwa a jikinsu wanda ba haka halittansu take ba. To irin wannan tazyin din da zai canza halitta ko ya nuna mace a wani yanayin da ba haka take ba, baka ce ta koma fara misali, to wannan baya halatta a musulunci, domin yaudara ne, cutarwa ne. To haka shedan yayi wa ayyukansu irin wannan adan, yayi wa ayyukansu irin wannan kwalliyar, sai suke ganin su mai kyau. Afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Shin kaga wannan da aka ƙawata masa mummunan aikinsa kuma ya gansa cewa mai kyau ne? Shi ana ƙawata wa mutum mummunan aiki ya zama mai kyau. Shi yasa bid'a, zaka ga yan bid'a suke mata kwalliya, don ba za ta samu karbuwa ba in dai ba wannan adon aka yi mata na ƙarya ba. Shi yasa idan mutum ya kirkiro bid'a, to sai ya cika da ƙarya, ya ce tana da lada, in ka karanta sau ɗaya kamar ka sauke Ƙur'ani sau 6,000, ko wannan in ka aikata sau ɗaya to za ka shiga aljanna a yanke, gidan uwa mutum 70, gidan uba mutum 70, duk sai ka sa su aljanna. Dole sai a yi wa bid'a irin wannan kwalliyar kafin ta samu karbuwa, domin in ba haka ba, ba wanda zai karɓe ta. Shi mummunan aiki daman da ado ake yaudaran mutane, a kimsa musu shi su karɓe shi a matsayin mai kyau, alhali ba mai kyau ba ne ba. Kenan a nan Allah ta'ala ya ce wazkur ya rasulullah, kuma ka tuna ya kai ma'aikin Allah, ka tuna ya rasulullah, hina hassana iblisu li kuffari Quraish a'malahum alqabiha fi a'yunihim wa qulubihim, a yayin da Iblis ya kyautata wa kafuran Qurayshawa aikinsu, ma'ana ya masa kwalliya aikinsu wanda yake mai kyau, abin nan mummuna mara kyau, aikinsu na shirka, amma ya yi masa ado da kwalliya har suke ganinsa mai kyau. Wannan kyan a idanuwansu ne da zukatansu, amma asali aikin ba mai kyau ba ne, amma da shaidan ya ƙawata shi sai suke ganinsa mai kyau. Malamai su yi maganganu guda biyu dangance da kaifiyar yi wa wato aikin nasu kwalliya. Ta wace hanya ne shaidan ya yi wa aikin nasu kwalliya? Ta wani hanya ne shaidan ya yi wa aikin nasu ado har suka gan shi mai kyau? Malamai su yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, malamai suka ce ta hanyar wato ƙawata musu shi a cikin zuciya. Suka ce attazyin lam yakun hissiyan, ƙawatawar ba wai a aikace ba ne a zahiri, ce inna ma kana ma'nawiyan, yayi hakan ne a wato ma'nawiyan an tariqil waswasa duna an yatahawwala ash-shaytanu ila surati insan. Suka ce ta hanyar sawa kafiran waswasi a cikin zukata, ba tare da ya canza halittar sai ya koma ɗan adam ba. A'a, kawai ya zo ne ya kinsa musu a cikin zuciyansu wannan fita ɗin su je su yaƙi musulmi abu ne mai kyau. To akan wannan fahimtar ta wa'annan malaman, Faɗin sa a can gaba da ya ce la ghaliba lakum al-yawma, sai zama majazan ne anil waswasa. Wannan majazi ne akan waswasa, ma'ana ya sa musu wannan waswasin ne. Haka faɗin sa nakasa ala aqibaihi, wannan isti'ara ce li butlani kaidihi, an aro kalmar ne ana nufin lalacewar kaidinsa. A lokacin da kaidinsa ya lalace, sai aka yi ta'abirin lalacewar kaidinsa da nakasa ala aqibihi, sai ya koma akan digadigansa. Shubbiha butlanu kai butlan abnan shubbiha butlanu kaidihi ba'da waswasatihi biman raja alqahqara amma yakhafuhu. Sai aka kamanta lalacewar kaidinsa shi shedan, sai aka kamanta shi da wato shubbiha butlanu kaidihi ba'da waswasatihi, bayan ya sa musu waswasi, kuma daga bayan waswasin da ya sa bai yi nasara ba, sai aka kamanta rashin nasarar wannan waswasin da ya sa musu a matsayin wanda ya ja da baya da baya bayan ya tsorata. Don haka su a wajen wa'annan malamai na farko, wai shedan bai rikide ya zamo ya fito da sura ta Suraqa bin Malik ba. Suka ce hadisan da suka zo da wannan ba su inganta ba. Da haka su a wajensu waswasi shedan ya sa musu a cikin zuciya, ba tare da shedan ya rikide ya zamo dan adam ba, ya zamo kamar dan adam ba, ya zo musu da sura ta Suraqa bin Malik. Wannan shine ra'ayin malaman farko. Malamai na biyu suka ce anna hadha at-tazyin kana hissiyan, wannan kawatawar da ya musu a aikace ne, hissiyan ne a zahiri. Suka ce bi ma'ana anna shaytana tamassala lahum fi surati insan, shaytan ya rikide ne ya bayyana a suran dan adam. Wa qala lahum ma qala, shine ya gaya musu abin da ya faɗa kamar da Alqur'ani ya hakaito mana. To waɗanda suka ce shaytan din ya bayyana ne a suran Suraqa bin Malik sun yi hujja da hadisin Abdullahi dan Abbas wanda aka ruwaito daga Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa ja'a Iblisu yawma Badrin fi jundin min ash-shaytan ko min ash-shayatin. Iblis ya zo a ranar yaƙin Badar a cikin wata runduna ta shaidanu, ma'ahu wato rayatuhu, ya taho tare da tutansa, shi Iblis yana ɗauke da tuta. Wa shaitanu fi surati rajulin min Bani Mudlijin, ya ce shaidani kuma shi shaidan din yana wato ya zo a suran wani mutum ɗan ƙabilan Banu Mudlij. Ya ce fi surati Suraqa bin Malik bin Ju'shum, ya zo a suran Suraqa bin Malik bin Ju'shum. Faƙala shaitanu lil mushrikin, sai shaidan ya ce wa mushrikai la ghaliba lakum al yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Ya ce yau cikin mutane ba wanda zai rinjaye ku a cikin mutane, kuma ni ne zan zamo mai baku kariya. Falamma staffa nasu, Ibn Abbas ya ce lokacin da mutane suka yi sahu sahu, ga sahun kafirai ga na musulmi, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabdatan min at-turab, sai manzo Allah ya damƙo ƙasa, farama biha fi wujuhil mushrikin, sai ya watsa ƙasar a fuskokin mushrikai. Ƙasar gaba ɗaya sai da ta shiga idan mushrikan gaba ɗayan su. Fawallau mudbirin, da suka juya baya a guje. Wa aqbala Jibrilu ila Iblis, sai shi kuma Jibril ya fuskanto zuwa ga Iblis. Falamma ra'ahu, lokacin da Iblis ya ga mala'ika Jibril, wa kanat yaduhu fi yadi rajulin min al-mushrikin, lokacin hannun Iblis yana cikin hannun wani mutum daga cikin mushrikai, wanda muka ce hannun Al-Haris bin Hisham kenan, kamar yadda Malam Gumi ya faɗa a tafsirinsa, ce in taza Iblis yadahu, to sai Iblis ya fisge hannunsa daga hannun Al-Haris. Fawalla mudbiran wa huwa wa shi'atuhu, da aka yi juya baya a guje da shi da rundunarsa. Faqala ar-rajulu ya Suraqa, sai mutumin shi Al-Haris bin Hisham da ya ga Suraqa ya tafi a guje, sai ya kira shi ya ce ya Suraqa, tazumu annaka lana jarun, kana riya cewa kai mai ba mu kariya ne, zaka ba mu kariya, kuma yanzu gashi kana ƙoƙarin guduwa. Qala, sai shi Iblis ya ce inni ara ma la tarawna, inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Ni ina ganin abin da ku ba kwa gani, kuma ni ina jin tsoron Allah, shi kuma Allah mai tsananin uquba ne. Ibn Abbas ya ce wa zalika hina ra'al mala'ika, ya faɗi wannan ne a lokacin da ya ga mala'iku. Wannan asar da Ibn Abbas, Ibn Abi Hatim ya kawo shi a tafsirinsa a juz'i na 5 da lamba ta 1715. Ibn Jarir at-Tabari ya kawo shi a tafsirinsa shi ma da lamba ta 16183. Sun kawo shi ta hanyar Ali, wato ta hanyar Ali bin Abi Talha.
Ta hanyar Ali bin Abi Talha, shi kuma daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sai dai malamai suka ce shi Aliyu bin Abi Talha bai ji hadisi daga Ibn Abbas ba, bai ji daga Ibn Abbas ba. Kaga an samu inqita'i kenan. Suka ce sai dai alwasitatu bainahu wa bain Ibn Abbas Mujahid, wasita guda ɗaya ce tsakanin Ali bin Abi Talha da Ibn Abbas. Wannan wasita kuma sananniya ce, wanda shine Mujahid bin Jabr. Duk abin da Ali bin Abi Talha ya samo daga Ibn Abbas, to yana samo shi ne daga Mujahid. Mujahid kuma sananne ne, Mujahid sananne ne, domin shi Ali bin Abi Talha ya karɓi tafsirin Mujahid din ma gaba ɗaya daga hannun Mujahid, mana ya ruwaici tafsirin Mujahid daga Mujahid. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin At-Tahzib yake cewa ba'da an urifa al-wasita, bayan mun riga mun gano wasida tsakanin Ali bin Abi Talha da Ibn Abbas, wa huwa thiqa, kuma mun gano wasida din siƙa ne, wanda shine Mujahid, fala dayra fi zalik, da haka babu cutarwa a tattare da wannan. To da wannan wasu daga cikin malamai suka inganta hadisin, ina fata an fahimta. Akwai kuma ruwayar Malik ibn Anas wanda ya kawo a cikin Muwadda, wanda ke cewa shedan bai taba takaici ba irin takaicin da yake yi a ranar Arfa, saboda irin yadda yake ganin rahama tana saukowa, da kuma takaicin da ya yi a ranar yaƙin Badar lokacin da ya ga mala'iku suna ta sassaukowa. To shi ma wannan ruwaya ce mursala, wato malamai suna kawo ta a wannan babu don su ƙara wa wannan ruwaya ta Ibn Abbas ƙarfi. Don haka sai suka yi hujja da wannan hadisin da sauran dalilai akan cewa Iblis ya bayyana ne a zahiri a suran Suraqa bin Malik, kamar yadda hadisin Ibn Abbas ya bayyana. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayin cewa Iblis ya bayyana ne a zahiri, ya rikide ya koma ya zo da sura ta Suraqa bin Malik, akwai shi Ibn Jarir din wanda ya kawo wannan ruwaya ta Ibn Abbas a tafsirinsa. Akwai shi Ibn Jarir, akwai Ibn Kasir shi ma a tafsirinsa lokacin da ya zo fassara wannan ayar, abin da ya ƙarfafa kenan cewa Iblis din ya bayyana ne a sura ta Suraqa bin Malik. Imam al-Qurtubi kuma ya bi su shi ma akan wannan a tafsirinsa. Ibn Ashur shine wanda yake da wani ra'ayi da ya bambanta da wannan, duk da shi ma yana ganin wato abin a zahiri ne, tazyin din ya faru ne hissan hissiyan a zahiri a bayyane, amma shi yana ganin Suraƙan ne da kansa ya bayyana, ba wai Iblis ne ya rikide ya zo a suran Suraƙa ba. Shi Ibn Ashur a tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir yana ganin a'a, Suraƙan ne da kanshi shedan ya zo ya zugo shi, shedan ya je ya sa masa waswasi, ya zuga shi cewa ka je ka taimaki mutanenka mushrikai, ga su can za su je su yaƙi musulmi kuma suna jin tsoron ƙabilanka, da aka ka je ka ba su kariya. Sai Suraƙan ya zo da kansa, shine sai ya gaya musu wannan abin da ya gaya musu ɗin. Suraƙan shine wanda ya zo da kansa, haka Ibn Ashur ya faɗa. Yace wa kana khuruju Suraqa wa man ma'ahu bi waswasatin min ash-shaytan, ya ce fitowansa ya kasance da waswasi daga shaytan, li'alla tansani quraishun anil khuruj, domin kada Quraishawa su fara fita, su fasa fita. Wa kana khizalu Suraqa bi taqdirin min Allah liyatimma nasrul muslimin, ya ce kuma watsi da Suraqa yi da su ya gudu ya bar su a filin yaki, wannan ya faru ne da kaddarawar Allah domin nasara ta cika ga musulmi, domin musulmai su samu nasara. Wa kana khatiru ruju'i Suraqa khatiran malakiyan saqahu Allah ilai. Da haka wannan abin da ya fada cikin zuciyar Suraqa cewa ya gudu, mala'ika ne je sa masa wannan abin a zuciyarsa. Tilu anna Suraqa lam yazal yataraddadu fi an yuslima منذ yawm liqa'ihi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi tariq al-hijra. To saboda shi Suraqa bai gushe ba yana ta taraddudi ya shiga musulunci ko kada ya shiga, tun lokacin da ya haɗu da manzon Allah, lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka za shi Madina, an sa raƙumi 100 ga dukkan wanda ya kawo manzon Allah za a bashi raƙumi 100, wanda ya kawo Abubakar za a bashi raƙumi 100, ko a mace ko a raye. Ƙuraishawa da suka samu labarin manzon Allah ya gudu, sai suka sa tukuici to duk wanda ya kamo manzon Allah da shi da Abubakar za a bashi raƙumi 100, ko a raye ko a mace. Da aka mutanen Larabawa aka yaɗa wannan labarin cikin dukkan ƙabilun Larabawa. To duk wani da yake ji da kansa yake jarumi ne sai ya shiga daji yana neman manzon Allah, domin raƙumi 100 ba ƙaramar dukiya bace ba. To shi ma Suraqa sai ya shiga daji yana neman manzon Allah. To kuma sai ya haɗu da su, Ya ga Abubakar da manzan Allah. Da ya gansu sai ya gane su. To shine sai ya taho da doki a guje da niyyar ya yaƙe su, idan ya samu ya ci ƙarfinsu ya kama su ya ɗaure, ko a raye ko a mace, ya kai wa Ƙuraishawa don a bashi raƙumi 100. To da yi yunƙurin wannan, sai ƙafafuwan dokin shi suka zurme cikin ƙasa, ƙafafuwa na gaba suka nitse cikin ƙasa. Da ya sauka daga kan dokin, dokin ya zare ƙafafuwansa, ya sake hawa, da ya zabura da gudu kuma zai kai musu hari, kuma sai ya sake nitsewa. Sai da ya haka har so uku. To a lokacin da ya ga wannan mu'ujiza ce, sai ya haƙura. An gane wannan? Sai ya haƙura. To shine a nan Ibn Ashur yake cewa hina shahada mu'jizata rusu abin nan, hina shahada mu'jizata sawqi qawa'imi farasihi fil ard, lokacin da ya ga mu'ujizar nitsewar kafafuwan dokinsa a cikin ƙasa, to a lokacin sai ke ta taraddudi ya musulunta ko kuma kada ya musulunta. Wa akhzihi al-amana min rasulullah sallallahu, sai ya karɓi aman daga manzon Allah. Aman shine ina roƙon, wato ina roƙon aminci daga gare ka, ka kare ni, ni na yi alƙawari ba zan sake yaƙar ka ba. Manzon Allah ya bashi aman. Ibn Ashur ya ce wa ruwiyat lahu abiyatun khataba biha Aba Jahl fi qadiyatihi fi yawm al-hijra. Har ma an ruwaito wasu baitittuka daga gare shi, dan mawaki ne shi, mawaki ne shi abin nan Suraqa bin Malik. An ruwaito wasu baitittuka da ya rera lokacin da yake magana da Abu Jahal a qadiyar hijirar manzon Allah, lokacin da abin da ya same shi ya same shi, sai da yi wasu waƙe-waƙe akan wannan abin da ya faru. Ya ce wa ma zala bihi zalika hatta aslama yawmal fathi. Bai gushe ba zuciyarsa tana kai kawo, ya musulunta ko kar ya musulunta, har sai da ya musulunta a ranar da aka yi fatuhu Makka. A wannan ranar ya musulunta. Sai yake cewa wa tazyinu shaytani lil mushrikin a'malahum. To kawatawar da shaytan yayi wa mushrikai ga ayyukansu, kawatawar da Iblis yayi wa mushrikai, ya ƙawata musu ayyukansu. Yace yajuzu an yakuna isnadan majaziyan, ce yana halatta a ce jinginawa ce majazi. Wa innamal muzayyinu lahum Suraqa bi ighra'i shaytan. Wanda ya ƙawata musu wannan mummunan aikin nasu shine Suraqa da kansa, amma tare da zigawar shaytan. Bima sawwala ila Suraqa bin Malik, na abin da ya sawwala masa, min tasbitihi al-mushrikina ala al-mudi fi tariqihim li inqazi irihim, cewa ya je ya ƙarfafa su su je su ceto dukiyarsu da ake so a ƙwace musu. Wa alla yakhshaw uzra Kinana bihim, kada su ji tsoron, wa alla yakhshaw ghadara Kinana bihim, kada su ji tsoron wato yaudaran Banu Kinana, cewa Banu Kinana za su yaudare su su cutar da su, kada su ji tsoron wannan. Ya je ya gaya musu cewa shi zai ba su kariya. Ya ce yana halatta ya zamo haka ne. To sai aka jingina ƙawatawar zuwa ga shaidan, amma ana nufin Suraka, saboda ai shaidan ne ya ƙawata masa. Ya ce wa yajuzu an yakuna ismu shaitani utliqa ala Suraqa, kuma yana halatta sunan shaidan din an yi itlaqin sa ne akan shi Suraqa din, aka kira shi da suna shaidan, li'annahu fa'ala fi'la shaitan, saboda ya aikata aiki irin na shaidan. Kama ya kuluna, kamar da Larabawa suke cewa fulanun min shayatinil arab. In mutum ya cika shegantaka sai a ce wane yana daga cikin shaidanun Larabawa. Yana ana itlaqin kalmar shaidan akan mutum idan ya cika abubuwa haka na marasa kyau. Wa yajuzu an yakuna isnadan haqiqiyan, wacce kuma yana halatta ya zama jinginawa ce ta gaskiya. Ay zayyana lahum fi nufusihim bi khawatir waswasatihi, a shaidan ne dai ya ƙawata musu a cikin zukatansu ta hanyar sa musu waswasi su mushrikan Larabawan. Ce tana iwa kuma haka ta kasance. Da haka shi Ibn Ashur abin da yake gani shine Suraqa bin Malik din ne da kansa ya je ya zuga mushrikai din, ba wai shedan ne ya rikide ya zo a suransa ba, shi Suraqa din ne da kansa. To amma abin da zai raunana wannan magana ta Ibn Ashur, wata ruwaya da ake cewa su Qurayshawa lokacin da suka dawo bayan an ci su da yaƙi a filin Badar, a yaƙin Badar, da suka dawo Makka sai suke faɗar hanzarinsu, suke cewa hazaman nasa Suraqa, ai wanda ya karya mutane ya sa mutane suka yi rashin nasara shine Suraqa. Fa balaga zalika Suraqa, sai Suraqa ya samu labari. Fa qala, sai ya ce musu wallahi ma sha'irtu bi masirikum hatta balagatni hazimatukum. Yace ban ji ma labarin tafiyar ku da niyyar yakar musulmai ba har sai da na ji labarin an ci ku da yaki, ban ma ji labarin tafiyar ku ba. Wannan ya nuna me? Bai san an yi ba kenan, ba shi ba ne.
Bai san an yi bai ce wallahi ma sha'irtu bi masirikum hatta balagatni hazimatukum. Yace har sai da na ji labarin cewa an ci ku da yaƙi, ban ma ji labarin tafiyar ku ba. Falamma aslamu alimu annahu shaitan. Lokacin da suka musulunta sai suka gane ashe shaitan ne ya ziga su. Da sai zama wannan magana ta Ibn Ashur tana da rauni. Mai littafin Almanar, tafsirin Almanar, wanda shine Muhammad Rashid Rida, wanda almajiri ne na Muhammad Abduhu, wanda suna daga cikin tafsiri wanda suke hada tsakanin sahihul ma'sur wa kuma sarihul manqul, abin nan sahihul manqul wa sarihul maqul, haka suke kiran tafsirin nasu. Wai sahihul manqul, abin da ya inganta wanda aka nakalto, shi suke kawowa a tafsirin, wa sarihul maqul, da abin da kuma ake hankaltansa a sarari. To su duk abin da ya dan ci karo da hankali, kasancewarsu suna kan wata fandararriyar aƙida, suna tare da wannan aƙida ta Ikhwan, to akwai wasu abubuwa na cakuɗa al'amurra cikin lamarinsu. Aƙidansu tana kawo matsala akan wani babban jigo na alwala wal bara. A aƙidar ikhwaniyanci babu alwala wal bara, suna ambato shi amma bai da wani tasiri a wajensu. Don ka su suna ganin ana iya haɗa kai tsakanin Shi'a, tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a da ɗariƙa, a tafi tare. To yana daga cikin masu irin wannan aƙida, amma cikin tafsirinsa akwai abubuwa masu kyau da yake kawowa. Shi yasa idan za mu yi tafsiri muna bincike har cikin tafsirinsa Almanar, in mun ga ya faɗi wata magana mai kyau sai mu kawo. To ciki shi yana daga cikin masu ganin cewa Iblis da aka ce ya ƙawata wa mushrikai mummunan aikinsu, ba wai ya bayyana ba ne a zahiri, a'a, wasuwasi ne ya sa musu. Shi ya rinjayar da cewa attazin lam yakun hissiyan, ba wai a aikace ba ne Iblis ya bayyana, a'a, ya sa musu waswasi ne kawai a cikin zakata. Wa'annan ruwayoyi da muka karanta da wasu da ba mu karanta ba duk sai ya ce ruwayoyi ne masu rauni, ya ce ruwayoyi ne da ba su inganta ba. Har ma yake cewa Ibn Abbas ko da aka yi yaƙin Badar shekaransa 5 ne, to ya aka yi ya san abin da ya faru kaza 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 kaza. Ya ce kaga wannan mawqufi ne akan Ibn Abbas. Da haka yayi kace kace da wa'annan ruwayoyin. Da haka yake cewa shedan ya jefa musu waswasi ne a cikin zakata, baka ba shedan din ba ne ya bayyana da kansa da kansa. To da na bibi maganganun malamai na tattara, sai na ga maganganun nasu sun kasu gida huɗu dangance da wannan tazyin kin ta wace hanya ne ya faru. Kaso na farko na malamai su ne wanda suka tafi akan suka ambaci dukkanin ɓangarorin guda biyu. Su ne malaman da suka ambaci cewa ya ƙawata musu, suka kawo bayanai akan cewa ya ƙawata musu wannan munanan aikin nasu ne a cikin zukatansu ta hanyar sa musu waswasi. Sannan kuma suka ce tana iya yiwa ya bayyana ne a zahiri, tana iya ya bayyana ne a zahiri, suka kawo ruwayar Ibn Abbas. Da aka sai busu rinjaye da ɗaya akan ɗaya ba. Wanda ya wannan a tafsirinsa shine Zamakhshari da Fakhruddin Razi da Al-Alusi, duk a tafsirin su busu rinjaye da ɗaya daga cikin, sun dai kawo duka ruwayoyin ko kuma duka maganganun. Maganar da ta ce waswasi ne yasa wa mushrikai a cikin zukatansu, da kuma maganar da ta ce a'a ya bayyana ne a zahiri, ya bayyana ne a zahiri. Sun kawo duka maganganun guda biyu, amma ba su rinjayar da wata akan wata ba, suka tafi suka barka da aiki. Waɗanda suka kawo ruwayar da ta nuna cewa a zahiri ya bayyana, ya zo a sura ta Suraqa bin Malik, su ne Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Abbas da Qurtubi. Su sun rinjayar da cewa a zahiri ya bayyana, sun suka yi watsi da waccan maganan cewa waswasi ne, ba su ma kawo ta ba, suka yi watsi da ita. Da haka suka tafi akan cewa a zahiri ya bayyana, akan cewa shi wato a matsayin shi Suraqa bin Malik ne. Magana ta uku shine magana da kare faɗa yanzu ta Ibn Ashur, wanda ya ce a'a shi Suraqan ne da kansa shedan ya zugo shi ya zo ya gaya musu abin da ya gaya musu. Magana ta huɗu ita ce magana da na kawo mai littafin Almanar, wanda yake cewa a'a ƙawatawar ta zuciya ce kawai, ya ƙawata musu ne a zuciya. Waɗancan hadisan da suka ce ya bayyana a matsayin Suraqa bin Malik ba su inganta ba. Kaga maganganu ne guda huɗu. To gini akan ingancin hadisin Ibn Abbas da wasu hadisai da suke ƙara masa ƙarfi, Sai zama maganar da za ta fi ƙarfi cewa ya ƙawata musu wannan mummunan aikin nasu ne hissan, a aikace, ta hanyar bayyana a suran Suraqa bin Malik. Wannan idan hadisan sun inganta kenan. Amma idan hadisan ba su inganta ba, to a lokacin ne ko dai ya zamo a ce wasuwasi ya sa musu a zuciya, wannan shi ma kuma yana buƙatan dalili, a ina ka samo cewa wasuwasi ya sa musu, ko kuma a yi tawakkufi irin abin da mai littafin Alwasit ya yi, tafsirin Alwasit, wanda shine Imamu Tantawi, shi yake cewa kasancewar hadisan akwai maganganu a kansu, ba za mu iya rinjayar da cewa ya bayyana ne a zahiri ko kuma a cikin zuciya ne ya sa musu waswasi. Ba za mu iya rinjayar da wani ɓangare ba, domin kafin mu ce ya bayyana ne a zahiri, to muna buƙatar hadisi ingantacce, sarihi ingantacce. Su kuma hadisan da suka zo da wannan maganan akwai maganganu a kansu. Idan kuma muka ce a'a, a cikin zuciya ne ya ƙawata musu mummunan aikin nasu, shi ma wannan kuma yana buƙatar dalili. Ya ce don haka za mu ambaci abin da Allah ya faɗa kawai, amma ba tare da mun ambaci kaifiya ba. Shi abin da ya tafi a kai kenan, ce inna la nastati'u an nuhaddida kaifiyata dhalik, ba za mu iya iyakance kaifiyar yadda abin ya faru ba. Ce illa annana nu'minu bima asbatahu Allah fil Qur'an, bima asbatahu al-Qur'an. Yace sai dai mu muna yin imani da abin da Al-Qur'ani ya tabbatar, min anna shaytana qad zayyana lil mushrikina a'malahum, cewa shaydan ya ƙawata wa mushrikai ayyukansu, wa annahu qad qala lahum ma qala ma qalahu, kuma ya gaya musu abin da ya gaya musu ɗin nan wanda Alqur'ani ya hakaito. Amma yaya abin ya faru, bayyana yayi a zahiri ko a cikin zuciya ya sa musu waswasi? Yace ba za mu tabbatar da ko guda ɗaya ba, ba za mu tabbatar da guda ɗaya a ciki ba, domin in hadisan sun inganta kaga ba mu da matsala, amma kasancewar hadisan ba su inganta ba, kaga ba za mu tabbatar da wannan ko wannan ba, sai dai mu faɗi abin da Alkur'ani ya faɗa, amma ba za mu tabbatar da wanne ne daga cikin biyun ba. Amma mu a wajenmu da muke ganin hadisan sun inganta, to mun tafi akan ra'ayin Imam Tabari, Ibn Kasir, Imam Al-Qurtubi, da suke ganin ya bayyana ne a suran Suraqa bin Malik. Wannan shine magana mafi ƙarfi, ya bayyana a suran Suraqa bin Malik, ba wai shi ya zo da kansa ba, shi Suraqa ɗin, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa, a ya bayyana ne, Iblis ne ya rikide ya zo da suran Suraqa bin Malik domin ya yaudare su. A nan sai mu samu wata hujja mai ƙarfi akan cewa ashe aljanu suna iya rikidewa su zo da sura irin ta mutane, su zo da shiga irin ta mutane, ko su zo da halitta irin ta mutane. Shaidanu suna da wannan tasirin, Allah ya ba su wannan ikon, wannan kuduran na su rikide su zo a surar wani mutum daga cikin mutane. Shi yasa shaidanu suke yaudaran da yawa daga cikin masu da'awar sufanci, kuma ba sa karatun addini, ba sa karatun aƙida. Wanda zai ce zai je ya halwa, ya keɓance kansa, ya killace kansa a cikin wani kogo, yana roƙon Allah domin Allah subhanahu wataala ya bashi wani salati, ko Allah ya bashi wata ɗariƙa ko wani abu irin wannan. Galibin irin wannan shaidan yakan zo ya yaudare su, yakan rikide ya zo da sura ta wani balarabe, sai ya zo ya ce musu shine manzan Allah, kuma sai su yi tsammanin manzan Allah ne da gaske. Sai ya ce to na baka wuridi kaza da kaza da kaza, ka je ka yi da sunan ɗariƙa kaza. Sai ya zo ya ta karantar da mutane a zuwan manzan Allah ne ya bashi, a zuwan ya ga manzan Allah zahiran, alhali kuma shaidan ya gani, saboda shi bai san ma kamannin manzan Allah ba, balantana ya iya bambantawa ya gane wannan kamannin ba na manzan Allah ba ne, domin shaidan bai iya yin kama da kamannin manzan Allah. In ka karanci yadda kamannin manzan Allah suke a cikin Shama'ilul Muhammadiyya, in kaga shaidan ya ce maka shi manzan Allah ne, zaka iya cewa ƙarya kake yi, ba kai ba ne, ba manzan Allah ba ne. In har ka karanci yadda kamannin manzan Allah suke, domin ba zai iya bayyana a wa'innan kamannin ba. To su da yake ba su san kamannin manzan Allah ba, ba su karance su ba, ba karatu suke yi ba, idan shaidan ya zo musu a suran balarabe, za su zai ce shi manzan Allah ne, yarda za su yi. Kamar yadda ya so ya yaudari Abdulkadir Aljilani da wannan hanyar, ya bayyana akan wani gado a sararin samaniya, gado na haske, ya ce masa ni ne ubangijinka, daga yau ka je na halatta maka duk abin da na haramta wa waninka. To shi Abdulkadir Aljilani da yake yana karatun aƙida, ya san aƙida, ya san sunna, sai ya kalle shi ya ce anta Allahu allazi la ilaha illa huwa, yanzu kai ne Allah da ba abin bauta sai shi, iqsa ya adu Allah, bace ka bani guri ya kai makiyin Allah. Sai shaidan ya disa shi, sai wannan hasken sai ya bace.
Sai ya koma gefe yana cewa ka tsira daga gare ni saboda imaninka da munazaranka da karatunka da tsoron Allahnka. Yace na batar da sama da mutum 70 ta irin wannan hanyar. Shedan yakan rikide ya zo a suran wani waliyi ya ce maka shine waliyi ne. Wa'annan da kake jin suna cewa sun ga shehuwa ne a jikin ampul, ko sun gan shi a cikin shago, ko wata mace ta gan shi ƙuryan ɗakinta, wasu da gaske ne, wasu ƙarya suke yi, amma wasu da gaske ne, amma shedan suke gani. Ina fata an fahimta. Sai ta ce ta ga shehuwa ne a cikin ɗakinta, can ƙuryar ɗakinta, kuma shedan ta gani. Shi ne yake so ya batar da ita, sai ya bayyana a surar wannan shehin da take so take girmamawa, sai ta ce ta ga shehi a cikin ɗaki. Shi kenan yanzu ba wanda zai zo ya ce mata bautar shehi ba daidai ba ne ta yarda, saboda ita ta ga hoton shi har cikin ɗakinta. Ko ya zo ya ce mata ba a ganin sa, ta yarda. Baya dawowa, ya mutu, yana cikin kabarinsa, ba zai fito ba, ba za ta taɓa yarda ba, zai ce za ta gan shi da idanta. To duk wannan hanyoyi ne da shaidan yake bi yana yaudarar mutane. To irin wannan hanyar ya bi ya yaudari wa'annan Qurayshawan, ya bayyana a suran Suraqa bin Malik, ya ce musu la ghaliba lakum, wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ya ce yau ba wanda isa ya rinjaye ku. Iblis ya ce wa Qurayshawa ba wani da ya isa ya rinjaye ku a yau da wato abin a cikin mutane. Wa inni jarul lakum, ci kuma ni ne mai baku kariya. Ai wa inni mujirun lakum wa hafizun lakum min an ya'tiyakum ahadun takhshawnahu. Yau ni zan kare ku, ba wani da kuke jin tsoro da ya isa ya taba ku, kuna ƙarƙashin kariyata. Abu Hayyan ya ce yahtamilu an yakuna qawluhu wa inni jarun lakum ma'tufan ala la ghaliba lakum al-yawm. Tana iya ya zama wa inni jarun lakum ma'tuf ne akan la ghaliba lakum al-yawm. Yace kuma yahtamilu an takuna al-wawu lil hal, tana iya zama wawun din wawul hal ce, ai la ahada yaghlibukum wa ana jarun lakum, wato ba wanda ya sai rinjaye ku alhali ni mai baku kariya ne. U'inukum wa ansurukum bi nafsi wa bi qaumi, ina taimakon ku, ina baku kariya da kaina da kuma mutane na, ba wanda ya sai rinjaye ku. Duk wannan ya gaya musu haka asalin shi ne yaudara da ya saba, wanda Allah ya ba mu labari a Qur'ani yake cewa ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaytan yakan zo yawa mutane, mutanansa, mabiyansa, masoyansa alkawari, ya sa musu guri, ya cika zukatansu da gurace-gurace na banza na ƙarya. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Amma ba wani abu da shaytan yake musu alkawarinsa, ba wani abu da shaytan yake musu alkawarinsa face rudi. Duk abin da zai maka alkawarinsa ko ya sa maka gurinsa, rudu ne kawai, babu gaskiya a ciki kuma baya da tabbas. Da haka da ya zo ya ce musu wa inni jarul lakum, salansa ne da Allah ya ba mu labari, ya iduhum wa yumannihim wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ya ce falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibaihi. A lokacin da tawagun guda biyu suka ga juna, ai falamma nazara kullu fariqin ila al-akhar, lokacin da kowane ɓangare ya kalli ɗayan, hizbullah wa hizbu shaitan, ga ƙungiyar Allah ga ƙungiyar shaitan a ranar Badar. Raja iblisul qahqara hariban, Iblis sai dawo da baya da baya yana mai gudu. Wa qala, ya ce inni bari'un minkum, ni na barranta daga gare ku. Ai wa qala iblisu li kuffari Quraish indama farra wa khazalahum inni atabarra'u minkum. Sai gaya musu wannan magana lokacin da ya yi watsi da su, ya gudu ya bar su, ya ce to ni na barranta daga gare ku, na barranta, ba ni ba ku. Aga wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala a suratul Hashar aya ta 16, kamar sal shaitani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace kamar shaitan ne a lokacin da ya ce wa dan adam ka kafirta, ya ta ziga shi, ya ta sa masa waswasi. Falamma kafara, a yayin da dan adam din ya kafirta, qala inni bari'un minka, ya ce to ni na barranta daga gare ka. Zai barranta daga gare shi a ranar gobe kiyama, ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Zai yi wannan bara'ar a cikin wutar jahannama lokacin da aka tara masa mabiyansa a cikin wuta, zai miƙe ya yi musu huɗuba a cikin wutar jahannama. Allah ya sa ba ma daga cikin wanda za su ji wannan huɗubar. A cikin suratu Ibrahim aya ta 22 Allah ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin al-aya. Shaytan ya ce a lokacin da aka hukunta al'amari, Aka yi shari'a, kowa ya san matsayinsa, 'yan wuta suna wuta, 'yan aljanna suna aljanna. Sai miƙe wa 'yan wuta huɗu ba, ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, lalle Allah ya yi muku alkawari, alkawarin gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma sai na yi muku nawa alkawari na rudi, sai na sa kuka saba. Wa ma kana liya alaikum min sultan, ce sai dai ni ba ni da wani dalili akan ku, ban zo muku da wata hujja ba, illa an da'autukum fastajabtum li, face kawai na kira ku kun amsa min. Da ka fala talumuni wa lumu anfusakum, a yau kada ku zarge ni, ku zargi kawukanku dan kun bi son zuciyarku ne. Ma ana bi musrikhikum, yau ni ban zama mai tsamar da ku daga azaba ba, wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba ku zanto masu tsamar da ni daga azaba ba, da ni da ku ba wanda zai ceci wani. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na kafirce wa shirkar da kuka yi da ni ma a can duniya. Inna adh-dhalimina lahum azabun alim, lalle azzalumai suna da azaba wacce take mai radadi. To haka zai bara'a da duk wanda ya bi shi. Wa kana shaytanu lil insani khazula, dama haka ɗabi'ar shaytan take, mutum ne wanda yake tabar da ɗan adam kuma yayi watsi da shi. Duk wanda ya biya wa rudin shaytan, to shaytan zai cutar da shi ya yaudare shi. Da haka ya ce musu inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ku ba kwa gani. Iblis ya ce wa kafuran Makka, ya gaya musu wannan maganan yana mai bayyana musu watsinsa da ya yi da su, yana mai gujewa, ya ce inni ara ma la tarawun, ni ina ganin abin da ba ku gani, ma'ana ina ganin mala'iku wanda suke sassaukowa domin su taimaki musulmi, amma ku ba ku ganin wa'annan mala'iku, domin shi shaidan yana ganin mala'iku, shaidan yana ganin mala'iku. Duk da shi Ibnu Ashur ya ce inni ara ma la tarawun, yana nufin alƙawalin da yawa manzon Allah ba zai yaƙe shi ba, yanzu yake ji a zuciyarsa in ya karya wannan alƙawarin, dan shi yana kallon shi a matsayin Suraqa bin Malik din ne da kansa da kansa. To da ya ce inni bari'un minkum, kimana yayi watsi da alƙawarin da kariyar da ya ce zai ba su, ma'ana ya mayar musu da wannan kariyar. Sannan da ya ce musu inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba ku gani, ma'ana ya tuna alƙawarin da yayi wa manzon Allah cewa ba zai yaƙe shi ba, yana jin tsoron idan ya karya wannan alƙawarin wani abu zai zo ya same shi, sai ya ce musu inni ara ma la tarawna. Amma tunda mun tafi akan cewa shedan din ne da ya rikide ya zo a suransa, ya zama shedan ne yake faɗar wannan magana. Inni ara ma la tarawna yana nufin ina ganin mala'iku wanda ku ba ku ganin mala'iku. Wannan ya nuna cewa ashe shedanu suna ganin mala'iku, kuma idan suka ga mala'iku sukan bar wannan gurin su gudu, domin da mala'iku da shedanu ba su haɗuwa wuri ɗaya. Duk inda ka ga shedan ya zo, to mala'iku sukan bar gurin, mala'iku sukan bar gurin. Inda yake kuma matattaran shaidanu ne, mala'iku sukan bar gurin. Idan kuma shaidanu suna guri, mala'iku suka zo, shaidanun sukan gudu su bar wannan gurin. Shi yasa da ya ga mala'iku suna ta saukowa sai ya gudu, ya ce musu ni ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah, in ji shaidan din, inni akhafu an yu'aqibani Allah fi dunya, ina jin tsoron Allah ya mun uquba a duniya, fa uhlika ma'akum, in hallaka tare da ku. Ibn Atiyya a cikin tafsirin sai ce qila, malamai suka ce inna hazihi ma'ziratun minhu kadhiba, ya ce wannan hanzari ne ya gabatar musu, amma hanzari na ƙarya. Walam talhaqhu qattu makhafa, ya ce tunda yake bai taba jin wani abu na tsoron Allah ba. Yace Qatada ya faɗi wannan da Ibn al-Kalbi, suka ce cewar da yana jin tsoron Allah ƙarya yake, bai taba jin tsoron Allah ba. Amma Imam Zajjaj da wasu daga cikin malamai suka ce bal khafa mimma ra'a min al-amri wa hawli, ya ji tsoron abin da ya gani ne na firgici da tsoro. Wa annahu yawmuhu alladhi unzira ilai, sai ya ji tsoron cewa kar ya zama wannan shine yinin sa da Allah ya jinkirta masa, ya ce innaka minal munzirin. To yana jin tsoron kar a zo wannan yinin ne ranar hallaka shi ya zo. Yace wa yuqawwi hadha, abin da yake ƙarfafa wannan magana, annahu ra'a kharq al'ada, ya ga wani abu da ya saba wa al'ada ya faru, wanda shine saukar mala'iku, nuzulal mala'ika lil harbi, mala'iku sun sauko da niyyar yaƙi, wani abu ne da ya saba wa al'ada. To sai ke jin tsoron kar a zo dubunsa ce ta cika ranar da Allah ya ce masa innaka minal munzarina ta zo, shi yasa ya ce inni akhafu Allah. Ibn al-Qayyim kamar da ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 3, shafi na 163, 162, ya ce sadaqa fi qawlihi inni ara ma la tarawna, ce shedan ya faɗi gaskiya A inda ya ce inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba kwa gani. Wa kadhaba fi qawlihi inni akhafu Allah, amma yayi ƙarya a cikin fadarsa ni ina jin tsoron Allah, nan ƙarya yake yi. Wa qila, ya ce wasu malamai suka ce kana khawfuhu ala nafsihi an yahlika ma'ahum, tsoron da ya ji wa kansa tsoro ne kar a hallaka shi tare da su. Sai ya ce wa haza azhar. Ibn al-Qayyim ce wannan magana ta fi fitowa fili, ma'ana inni akhafu Allah, ina jin tsoron azabar Allah karya hallaka ni tare da ku, ba wai tsoron Allah irin na jin tsoron azabar Allah ta lahira ba, ba wannan ake magana ba. Ma'ana yana jin tsoron kar Allah ya hallaka shi tare da su. Wannan ya nuna cewa ashe aljanu sun yi tarayya da 'yan adam a cikin wato abin da ya shafi jinsin takalifanci, umarni da hani, halacci da haramci. Wannan duka shaidanu sun yi tarayya da 'yan adam a cikin wannan. Haka kafirai da fasikai duka, wato da abin nan, ma'abuta kafirci da fasikanci da sabon Allah, su kuma sun cancanci azaba daga cikin shaidanu. Kafirai da fasikai da masu sabon Allah a cikin shaidanu su ma sun cancanci azaba, kamar yadda ake shigar da 'yan adam wuta, su ma shaidanu ana shigar da su wuta. Shi yasa Allah ya ba da labari cewa shaidan yana cewa yana jin tsoron Allah, yana jin ukubar Ubangiji, yana jin tsoron ukubar Ubangiji. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 4, shafi na 233, ya ambaci wannan cewa wannan ya nuna cewa kenan taklifanci su ma ya hau shaidanu. Abin da ya shafi dokar Allah, shaidani in ya saba wa Allah, Allah zai masa azaba, kamar yadda dan adam in ya saba wa Allah, Allah zai masa azaba. Sannan ya ce wallahu shadidul iqab, shi kuma Allah mai tsananin uquba ne, ai wallahu shadidut tankili biman khalafahu wa kafara bihi. Allah mai tsananin azaba ne ga dukkan wanda ya saba masa ya kafirce masa. Imam al-Wahidi yake cewa faɗin Allah wallahu shadidul iqab yajuzu an yakuna muttasilan bima akhbara bihi an Iblis. Ta yana halatta ya zama maganan a haɗe take, duk maganan Iblis ce Allah yake hakaitowa. Iblis din ne ya ce wallahu shadidul iqab, shi kuma Allah mai tsananin uquba ne dan ya faɗaɗa hanzarinsa. Wa yajuzu, wace kuma yana halatta an yanqati a kalamuhu inda qawlihi, ya zama maganar Iblis din ta ƙare a lokacin da ya ce inni akhafu Allah. Fa qala Allah ta'ala, shi kuma Allah ta'ala sai ya faɗi jumlan ƙarshe wallahu shadidul iqab, shi kuma Allah mai tsananin uquba ne. Kaga wannan sai ya zama tsoratarwa ne da barazana ga shi shedan din Allah subhanahu wataala yake yi. Yana nan cikin Albasit da a juz'i na 10, shafi na 192, wannan magana ta Alwahidi. Wannan shi yake nuna mana yadda shedan yake yaudarar yan adam ga duk wanda suka biye masa. Shedan yana da salailai daban na batarwa. Daga cikin hanyoyin da yake bi don ya batar da yan adam akwai at-tadarrush fil idlal, bi a hankali. Shi ba buƙatar saka ɓace yau ba, zai ɗora ka akan wani ɗan baɗin da yake so nan da shekara 10 ka ɓace, ko ya ɗora mutane akan wata hanyar da sai nan da shekara 50 za ta yi tasiri. Shi yasa Yahudawa suke koyon irin wannan salon. Shi ba Yahude ba buƙatar sai ya ci nasara akan ka a yanzu ba, amma zai ɗora ka akan wata hanyar da sai jikokinsa ne za su ci amfanin wannan. To haka shaidan yake. Ya zo ya ɗora mutanen Annabi Nuhu akan su sassaƙa gunkin malamansu. Ya san su masu tauhidi ne, ba za su bauta wa innan gumakan ba, ya sani. Amma ya yi hakan ne don ya san in nan zuwa gaba ko nan da shekara 100 nawa ne sai an samu wanda za su bauta wa wa'innan gumakan. Kuma haka abin ya faru. Yana da tadarruj fil idlal, yana shigowa zuciya ta hanyar abin da ta fi so. Yana cikin salon shi sai ya kalli mai ka fi so sai ya shigo maka ta nan. In mata ka fi so, da mata zai yi amfani ya cuce ka. In kuɗi ka fi so, da kuɗi zai yi amfani ya cuce ka. Abin nan da ya ga ka fi so, to da shi zai yi amfani. In iyayenka ka fi so, da iyayenka zai yi amfani. In matarka ka fi so, to da matarka zai yi amfani ya hallaka ka. Abin nan da ka fi so, to ta hanyar shi zai biyo maka dan ya samu ƙofar shiga wurinka. Sai mutum ya yi taka tsantsan. Duk abin da zaka so, ka so shi cikin taka tsantsan. Ka tabbatar san da kake wa Allah ya fi san da kake masa koma menene. Shi kadai ne zai raba ka da wannan yaudara ta shedan. Hanyarsa ta uku, tazyinul batil, wanda ya ma wa'annan Qurayshawa ƙawata abin da yake banna ne, abin da yake bata ne, banna ne, sai ya ƙawata shi, ya masa kwalliya, ya kyautata shi. Idan mutane suka gani sai su yi tsammani cewa abu ne mai kyau. Sai sun shiga ciki sun yi nisa, in an gano ba mai kyau ba ne kuma ayi ayi su dawo, su ce ba za su dawo ba.
To kenan sai mutum ya yi taka tsantsan. Duk abin da za a zo maka da shi a ce maka mai kyau ne, to a tabbatar maka cewa an samo maka dalili daga Alkur'ani ko sunna ta manzon Allah kafin ka karɓe shi. Wannan shi kaɗai ne zai zama tsira a gare ka, a gare mu baki ɗaya. Allah ya tsiratar da mu. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu na yau. Idan mun zo ma tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.